Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 82. A wannan karan za mu tattauna game da wasu muhimman batutuwa da suka shafi wannan yaƙin na rashin samun cikakkiyar fahimta tsakanin Amurka da Iran. Hakikanin gaskiya mun kwana biyu ba mu tattauna ba game da yaƙin Amurka da Iran saboda abubuwa na kwan baya da ake ta yi a yaƙin. Sai kusan duk maimai ne abin da ake ta yi. Sai na ga kamar muna yanda suke kwan gaba baya za su samu mu zo abin da muka faɗi a baya mu zo mu ta maimaita irin shi, tare da cewa sabon abu ne. Sabon abu ne ya faru, amma wani ba ma zai gane sabon abu ne, sai ji ma kamar ya taɓa jin irinsa, sai ya riƙa zaton shi aka maimaita. Amma hakikanin gaskiya sabon abu ne, saboda Trump yana da tufka da warwara. Abin da aka yi jiya sai ya warware yau, sai a ƙara tufka, sai ya ƙara warware. To yanzu ma abubuwa ne suka taso. Ina ji da yawan kun gani a kafafen yaɗa labarai cewa Trump ya sanar cewa za su yi zama na musamman a Doha, Qatar kenan, babban birnin Qatar. Za su yi zama na musamman tsakanin wakilan Amurka da wakilan Iran a Doha domin yarjejeniyar sulhu. Wannan sulhu da ake ta magana, wani irin sulhu ne? Wace irin yarjejeniya ce wannan? An cimma matsaya, an je an rattaba hannu, an je Switzerland an rattaba hannu, an yi kaza, amma har yanzu ba a kawo ƙarshen abin ba. Yau barazana, gobe hari, jibi barazana, gata ƙarya. Wa haka dai abubuwan suke ta tafiya. To hakikanin gaskiya akwai abubuwan da sun kasa cimma matsaya a kai, an kasa samun cikakkiyar matsaya a kansu. Misali, mashigar Hormuz. Mashigar Hormuz tana cikin wato abubuwan da har yanzu tsakanin Amurka da Iran ake tattaɓurza. Ko da ke bari mu dawo maganar tattauna a Doha. Donald Trump ya sanar da cewa za su zauna, wakilan Iran da na Amurka za su tattauna a Doha domin tattauna kan wato cimma yarjejeniya. Sai dai Iran ta musanta abin da Donald Trump ya wallafa a shafinsa. Duniya ba ta yi mamakin abin da Trump ya ba. Ya saba yin magana kuma ta bayyana ba haka abin yake ba. Ya yi makamancin wannan a Najeriya. Wasu rahotanni sun fito, Donald Trump yana cewa sun kawo ƙarshen kashe Kiristoci a Najeriya, inda ƙungiyar kanta fito ta musanta. Mutane da yawa sun ji daɗin wannan, suna ganin gwara kai ne, saboda dama fitinar ana ganin da kamar daga wani sashi na kan ɗin ta tashi. To kuma dai menene, an samu cin karo tsakanin abin da Trump ya faɗa an kawo ƙarshen kashe Kiristoci a Najeriya da abin da su suka faɗi ba haka magana take ba. To dama wani Kirista ake kashewa a Najeriya? Su kansu kan suna da masaniyar ƙarya ne, babu wani Kirista da ake kashewa. A'a, ana kashe da 'yan Najeriya. Kamar yadda babu wani da zai tashi ya bugi ƙirji a wata jiha, misali daga jihohin Arewa, ya ce ni wane, misali mai ɗauki Zamfara, ya ce ni wane ɗan gidan Alhaji wane ko ɗan gidan Malam wane, irin familin mu ake kashewa, ana so a ƙarar da mu. A'a, ana kashe dai 'yan Zamfara. In Sokoto ne, ana kashe dai Sokotawa. In Katsina ne, ana kashe Katsinawa. Ya shafi duka mazauna jihar. To haka Kirista ba shi da damar da zai iya buga ƙirji ya ce ana kashe Kirista ne, sai dai ya ce ana kashe 'yan Najeriya, wanda kuma in za a yi adalci abin ya fi shafar musulmai ne, sai a ce ana kashe musulman Najeriya, wani lokacin ma yakan shafi Kiristoci. Ta ma sai aka nuna Kiristocin ake kashewa. To da aka zo aka yi abin da aka yi, dama an san ƙarya ne kawai dai, an zo ne da manufofi na siyasa da harin ma'adinanmu da abubuwa da yawa. Wataƙila buƙata ta biya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, aka fito ta wannan sala. Na gama wani rahoto da yake cewa sun kashe 'yan ta'adda, sojojin sun kashe 'yan ta'adda sama da mutum 180. Wannan ma magana ce ta baka, domin mun san cewa a Najeriya sojojin Najeriya suna taka rawar gani wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Ba ma ganin wani fari yana yin tarayya a cikin yaƙin, sai dai suna kirarin cewa suna taimaka musu da fasahohi da bayanan sirri ko ba su horo ne. Ala halin, abin kunya ne ga Najeriya sojojin su su je su yi ƙoƙari, sojojinmu na Najeriya su nuna bajinta, su shiga hatsarin da watakila na Amerika bai zama dole su iya shiga wannan hatsarin ba, su nasara akan 'yan ta'adda, kuma Amerika ta fito tana kiran cewa su suka yi nasara akan 'yan ta'adda. Ya kamata Najeriya ta nuna wa duniya, sojojin Najeriya su tabbatar da duniya cewa yaƙin su su suka yi yaƙin su, ba wani farin fata ba ne ya tarayya da su cikin yaƙin. In ku har haɗin gwiwa ne kamar yadda suke faɗi, to shi kansa Trump ke fitowa ya ce da haɗin gwiwar sojojin Najeriya da na Amurka an yi kaza. Wannan shine. Ala halin, Donald Trump ya yi magana cewa za a tattauna a Doha. Iran ta musanta, ta ce babu wata tattaunawa tsakaninsu da Iran da Amurka. To wannan koda a ce da gaske ne, dama ai ya ci a ce ma Iran ta yi zuciya ta fara watsi da wannan tattauna, don ba ta haifar da ɗa mai ido. Galibi an tattauna sai an warware. To ƙarshe dai Iran ta musanta wannan abu da Trump ya faɗa. To yin haka ne, mecece hikimar Donald Trump na fitowa ya wannan magana cewa za a tattauna a Doha? Wannan hikima ba ta wuce abin da muka sha faɗi a baya, shine farfaganda. Donald Trump ya ƙware ƙwarai wajen farfaganda a cikin gwamnatinsa.
Don ya nuna duniya cewa yana juya Iran, yana kaza. Domin 'yan kwanan nan muga 'yan har-haren da suka faru, Iran ta ɗan karɓi wasu 'yan har-hare daga Amurka, kuma ta yi alkawarin kai martani, inda ta kai hari akan sansanonin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya gurare da dama, ina ji sun fi 10, ta yi martani. To a irin wannan yanayin da Amurka take so ta nuna duniya ta lallasa Iran, yanzu Iran ta yadda za a tattauna. To a irin wannan yanayin da ba zai yiwu a cewa Iran ɗin zo mu tattauna kai tsaye ta amince ba, sai aka fito da farfaganda, wanda haka yake nuna cewa musantawar da Iran ta yi yana nufin lallasa da aka yi nuna wa duniya an mata bata lallasu ba, tana nan akan bakanta. Bari mu koma kan batun mashigar Hormuz. Mashigar Hormuz mai cike da sarkulle, mutane da ba san mashigar Hormuz ba sai a wannan shekara ta 2026 ta dalilin wannan yaƙin, amma sun haddace ta. Har na gama ana kwaikwayon kalmar mashigar Hormuz din, ana ga kwata in ta cika unguwa, ta cika layi, sai a ce ga mashigar Hormuz nan, kamar da muka nuna muku wani hoto. A taƙaice dai kalmar mashigar Hormuz ta shahara, tare da cewa sanannen abu ne a yaƙin siyasar Gabas ta Tsakiya, rikicin Gabas ta Tsakiya. Ala ayyi halin, batun mashigar Hormuz shine batun da ya fi caja ƙwaƙwalwa, ya fi rikita-rikita. A halin da ake ciki yanzu, akwai daftari na biyar, ko a ce sashe na biyar a daftari na yarjejeniyar sulhu. An samu cikakken cin karo tsakanin rahoton Amurka da na Iran. Amurka na ganin cewa an buɗe mashigar Hormuz ne bisa wato tsarin kowane jirgi na da 'yancin ya wuce zirga-zirga a cikin ruwa ba tare da kowane irin katsalandan na Iran ba, kamar yadda doka ta tanada. Yayin da Iran take ganin ita ke da iko da mashigar Hormuz a yanzu, inda doka ta tanada sauran ruwa ne, amma hanya ta taci yankin ta ne, tana da iko da yankin. Da haka Iran tana ganin abin da Amurka take kirari ba haka yake ba. Da haka yarjejeniyar tsagaita buɗe mashigar Hormuz a ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta ko kawo ƙarshen yaƙin bata shafi ikon Iran ba. Iran ta dace akan ma'anarsa, za ta bari a riƙa wucewa bisa sharuɗanta. Ita take da ikon sanya sharuɗa da bincike na jiragen da ke zirga-zirga. Sannan a halin da ake ciki ma tana kai komo na neman haɗin gwiwa tsakaninta da Oman domin fara karɓar haraji ga jiragen da suke wucewa. To Amurka ba ta lamunci wannan ba. Wannan yana cikin manyan abubuwan da suka janyo saɓani, wanda a yanzu magana da ake, yaƙin yana nema ya dawo sabo. Iran, Amurka ta yi barazanar kaiwa Iran hari mafi muni a wanda zai Trump ya saba yaƙi, ana cikin fargabar zai dawo, yayin da Iran ta yi barazana ita ma cewa lallai lallai ne in aka kuskura aka yi mata hari za ta rufe mashigar Hormuz gaba ɗaya. Yanzu shine maganar da ake. To hakikanin gaskiya, idan Iran ta rufe mashigar Hormuz gaba ɗaya, Amurka za ta shiga cikin wani yanayi, Donald Trump zai samu cikakkiyar matsala. Shi yasa ba na ji Donald Trump zai amince ya fusata Iran, fusata da za ta sake rufe mashigar Hormuz. Kowa riga san cewa dalilin rufe mashigar Hormuz yadda duniya ta faɗa matsalar tattalin arziki, aka sami wato hauhawar farashin kayayyaki sakamakon tsadar man fetur. To bayan budewa, man fetur ya fara saukowa. To America fa ita ce tafi kowa cutuwa da rufe mashigar Hormuz, tafi kowa faɗa cikin matsalar tsadar fetur da tsadar kayayyakin masarufi. To yanzu magana da muke, mun taɓa faɗa ba ku manta a baya ba, an kusa yin zaɓen midterm. Zaɓe ne da ake na wato 'yan majalisar dattawa waɗanda za su ƙaru a majalisa, wanda idan majalisar jam'iyyar ka ta rinjayen 'yan majalisar dattawa a cikin gwamnati, an samu 'yan majalisar dattawa da yawa a cikin jam'iyyar ka, to akwai yiwuwar wannan jam'iyyar ita za ta yi nasara, domin kujerunsu yawan su shi ke ba da gwamnati, shi ke ba shugaban ƙasa nasara, kamar da kuka sani. To fa an kusan yi, za a yi ne a watan November, 3 ga watan November na 2026 ɗin nan. Kaga kimanin kusan yanzu muna nan da kimanin kusan watanni 4 kenan, banda zaɓen primary election da aka faro tun a watan March, wanda nake kyautata san zai kare ne a watan October. Ala halin, ana cikin yanayi na zaɓuɓɓuka. To a irin wannan yanayin Donald Trump yana cikin fargaba, domin me? Amurkawa sakamakon matsin lamba da tsadar rayuwa za su iya kin zaɓar jam'iyyar 'yan Republican, wanda wannan zai hana jam'iyyarsa ta ainihin ɗore. Kaga kenan zai ke samun matsin lamba ta dalilin wannan daga jam'iyyarsa, zai ke samun matsin lamba har daga jami'an gwamnatinsa a yanzu, saboda suna ganin hakan zai ba su matsalar faɗuwa. Shi kuma za su kalli dama yin sa na ƙarshe ne, wa'adinsa na ƙarshe ne, ba shi da dama na ya zarce, tunda ya taɓa yi a baya. Dama tenuwa biyu kake da yancin yi. Ya yi huɗu wancan karan daga shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2021, Biden ya karɓa. Shekara ta 2021 ya dawo, shi kuma ya karɓa. Shekara ta 2024 ko a lokacin shi kuma Donald Trump ya karɓa. To kaga ya riga ya ƙara, in ya kammala wa'adinsa ya sauka, shi kenan, babu dama, sai dai wani ya zo. To jam'iyyar ta sana ganin Donald Trump zai ba su matsala, za su iya faɗuwa. Shi in ya tafi dama ya tafi, to amma ba za su zo jam'iyyar su ta faɗi ba. Da haka dole zai fuskanci matsin lamba wanda zai janyo wa gwamnatin su baƙin jini saboda tsadar kayayyakin masarufi da hawawa ta farashin man fetur, da ƙara jefa Amurka cikin matsalar tattalin arziki, kashe masu sojoji, kwashe dukiya a sata a yaƙi, wanda haka zai ƙara girgiza tattalin arzikin ƙasar, wanda zai janyo wa 'yan Republican gagarumin matsala, zai kuma ƙara wa Jam'iyyar adawa ta lashe zaɓe. Jam'iyyar adawa za su iya ƙara ƙarfi su samu rinjayen 'yan majalisar dattawa, wanda ƙarshe su jam'iyyar adawa ita ce za ta lashe zaɓe ba su ba. To haka wannan matsala ce babba wacce Donald Trump da gwamnatinsa da ma jam'iyyarsa suke fuskanta. Ko take jam'iyya ita ce ma gwamnati. Tsarin Amurka, jam'iyya in ta ci zaɓe ita dan ba wai mutum suke zaɓa, suna zaɓen jam'iyya ne. Ala ayi halin, wannan ƙalubale ne babba da Donald Trump akwai matuƙar wahala da abin ya kai ga an koma yaƙin. Shi yasa Iran take barazanar cewa za ta rufe mashigar Hormuz gaba ɗaya, wanda rufe mashigar Hormuz ɗin gaba ɗaya yana koma ga abin da muka ambata muku, shine ƙara janyo matsalar tattalin arziki mai yawan gaske sama da baya. To ƴan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka idan muka haɗa waɗannan abubuwa da suka faru zuwa yanzu, zai tabbatar muku da abin da muka sha faɗi a baya a cikin shirye-shiryenmu. Iran ta shiga cikin wannan yaƙi tana mai rauni, ƙarshe ta fita tana mai ƙarfi. Ta zubar da ƙimar tasirin Amurka a duniya lokacin da Amurka take ganin za ta iya tankwasa ƙasashe irin su Rasha, su China. Ita ce take da ƙarfin faɗa a ji a duniya, dole a mata biyayya. Ta zama 'yar sandar duniya. A wannan lokacin aka haɗa ta da Iran, kuma Iran ɗin ta zama mai umarni da hani. Hatta kai ga Donald Trump yana so yi wani abu, sai ya farfaganda, ya haɗa da ƙarya, ya faɗi magana, kuma Iran ta fito ta ce ƙarya ne, ba haka ba ne ba. To wannan duk yana nuna mana nasara ta Allah ce, nasara ba ta mutum bace ba. Sannan ka kiyayi zalunci. Yau da gobe idan zaluncin kai ga wurta, in Allah ya so kare zaluncin ka, zai iya haɗa ka faɗa da wanda kake ganin kafi ƙarfi, wanda duniya ma ta san kafi shi ƙarfin. Ƙarshe kuma Allah ya bashi nasarar da zai ta bayyana a duniya cewa ya fi ka ƙarfi, ka je ƙasa a hannunsa, ƙarshe shi kuma ya ɗago. Duka wannan yana nuna mana zalunci ba zai ɗore ba. Komai daren daɗewa, komai nisan jifa, ƙasa zai dawo. Komai daɗewar dare, gari zai waye. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.